أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmi masu sauraronmu a wannan lokaci, musamman ‘yan uwanmu ‘yan ɗariƙan Tijjaniya, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci kamar yadda aka saba: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, jiya mun yi posting muka ce za mu yi karatu a wannan feji namu daidai misalin ƙarfe 4 akan maudu'i mai taken ra'ayin Ibn Taimiyya akan Khulafa'ur Rashidin ridwanullahi tabaraka wa ta'ala alaihim ajma'in. Amma tun a posting namu mun fara gabatar da Sayyidina Aliyu, muka ce akan Sayyidina Aliyu, sannan muka kawo sauran khulafa ɗin, saboda maudu'in mun zai fara ne akan wato ra'ayin Ibn Taimiyya akan Sayyidina Aliyu Ibnu Abi Talibin karramallahu wajhahu. Kamar yadda aka sani, kafin mu je kan maudu'in mu wanda muka yi magana za mu yi karatu a kai, zan ɗan yi tsokaci kaɗan akan suwaye ne ƙashin bayan addinin Musulunci bayan sahabbai. Ma'ana, tun daga zamanin sahabbai, daga kan tabi'ai har zuwa a yanzu, suwaye ne ƙashin bayan addini kuma suwaye ne suka taimaki addini? Wannan su ne sufaye. Sufaye su ne ƙashin bayan addini. Makomar ilimin addini duka yana a wajensu, kowa ya sani. Hatta hadisi da kake gani, babu wani hadisi da za ka karanto shi daga farkon shi har zuwa manzon Allah face sai ka samu a cikin isnadin akwai sufi a ciki. Sannan sufaye su ne suka fara yin ta'alifat na wallafa littattafai na addinin Musulunci wanda za a amfana da su a addini, wanda hakan ya tabbatar da cewa dalilin hakan ne zai sake tabbatar ma al'umma su gane duk wani mutum da ka gani ya iya sallah, ko ya iya azumi, ko ya iya hajji, ko ya iya zakka, sai ka samu ya karanta littafan sufaye ne sannan ya iya wannan karatu. Idan ma daga baya zai zo da wani iskancin shi na zagi da aibatawa da ta'ani, to sai dai daga baya ya zo, amma dai foundation na karatun shi dole sai ya hada littafan sufaye. Shine nake jin karatun wani mutum yana zage-zage, yana cewa wai maulidi babu a ƙawa'idi, a Akhdari, a Ashmawi, Iziya, Risala, Qurtubi, yana lissafo su. Na ce to ai ya manta da masu wa'annan littattafan ɗin sufaye ne, suna yin maulidi. Ai suna yin maulidi, kuma littattafan da ya lissafo a ciki ai babu babin tafsiri. In yana son tafsiri sai dai je ya nemo wasu littattafai daban irin su Bukhari da suka yi kitabu tafsir a cikin sahihunsu da sauran malaman hadisi. Amma wayannan littattafan da ya lissafo ai babu babun fi tafsirul Qur'an fi Ramadan. An fahimta ai ko? To saboda haka sufaye su ne makomar addinin Musulunci. Za mu yi magana ne akan Ibnu Taimiyya dangane da ra'ayinsa akan Sayyidina Ali ibn Abi Talibin alaihi salam. Saboda akwai wasu abubuwa da suke yaɗuwa a yanzu, wai wani mutum yana maganan cewa Wai za su ɗauko Jawahirul Ma'ani, wai su fassara wa mutane duk abun da yake ciki, wai saboda a ga dalalat na 'yan Tijjaniya. To shine muka ce shege ya fasa, kan ku ɗauko Jawahirul Ma'ani, bari mu kuma mu ɗauko Minhajus Sunna. Minhajus Sunna nan na Ibnu Taymiyya ba ma sa shi gaba za mu yi fassara ba, naƙal kawai za mu ke mu ɗan ɗaɗɗauko kaɗan, mu bayyana wa mutane waye ne Ibnu Taymiyya wanda kuke cewa Shaikul Islam, ku yan Izala kenan. Waye ne Ibnu Taymiyya wanda kuka ma'asumantar da shi, kuka ɗauke shi ya iso matakin annabci, kuka ɗauke wasu daga cikin kuma suka ɗauke shi a matakin ya fi kowa ilimi, ya fi wasu ma suka ce ya san gaibu a cikin ku kuma biyansa? Maganganun da kuka yi akan Ibnu Taymiyya, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ya fi maganganun da kuke yi mana ƙazafi akai, kuna cewa muna faɗa akan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu arda. To saboda haka a yanzu ranar wanka ba a ɓoyon cibi, za mu ɗauko kaɗan daga cikin dalalat na Ibnu Taimiyya, mu bayyana wa mutane waye ne Ibnu Taimiyyan da kuke hawa mimbari kuna cewa ƙala Shekul Islam. Shin ya cancanta a ce mai Shekul Islam? Shin musuluncin sama ya inganta? Wannan shine abun da za mu yi karatu a kai. Saboda haka mai sauraro, ka kasa kunne ka ji, ji na fahimta. Idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa kana da rabon shiriya, in kai ɗan Izala ne, sai ka shirya. Domin su malaman naku sun san waye Ibnu Taimiyya, sun san taɓargazan shi da dalalat nashi, sai suka ɓoye littafansa irin su Kitabul Arshi, irin su wannan Minhajus Sunnan, wanda har yau na yi iya bincike na ban taɓa samun wani ɗan Izala da ya sa wannan littafin gaba yana karantar da mutane shi ba, saboda ya san in ya kuskure ya koya wa 'yan ya sa shi a kan mimbari ya ja ya fassara, to Izala sunanta zero. Babu wani ɗan Izala wanda inda yana neman gaskiya ne wanda ba zai juya musu baya ba. Amma mu Jawahirul Ma'ani, alhamdulillahi, ga malamanmu nan sun sa shi a gaba, suna fassara shi, suna karantar da shi a shimfiɗa a social media. Ga Dr. Mala Harisu a Jos ɗin nan, a wannan malamin na Jos ɗin nan, Sheikh Mala Harisu Jos ko, shi ma na ga yana yi, duk da ban taɓa bibiyan karatun ba, amma dai na ga yana yi. Duk da ban taɓa kunna karatunsa na ji ba, amma na ga yana yi. Kuma ire-irensa da yawa suna koyarwa da Jawahirul Ma'ani, saboda ka tabbatar da cewa Jawahirul Ma'ani babu wani abu a cikinsa wanda ba haka ba ne. Kuma za mu muku adalci a wannan karatun, adalcin da ba kwa mana ku ‘yan Izala. Idan muka karanto abubuwan da Ibnu Taymiyya al-Harrani ya faɗa Alhambali, za mu ba ku dama ku mana taudihi, ku gaya mana me yake nufi, abun da kuka kasa yi mana. Yanzu kamar da yanda Asadul Izala idan ya ɗauko diwanin Shehu radiyallahu anhu ya karanto, tunda shi jahili ne bai san Larabci ba, da kamata ya yi sai ya tambaye mu, to nan me Shehu yake nufi? Ba wai shi zai kutsa littafin malami ya fassara ba. Mu da yake muna da amanan ilimi, muna da adalci, ba za mu yi haka ba. Kuma a ka'ida na ilimi, ɗan gida shi ke magana akan kayan gidansu, amma ɗan wani gida ba zai yi magana akan gidan da ba nasu ba. In ko har yayi haka, to tabbas bai yi adalci ba. Shi yasa jiya ina ganin, ko shekaran jiya ne, jiya ne ina ganin Sarki Zaki yana tattaunawa da wani malamin Shi'a, a waye Sidi waye ne, ban san sa ba dai, da lokacin ne na fara ganin sa, da yake ni ba ma'abuci yawan bibiyan karatukan su ba ne. Amma shi da kansa sai wata magana ta burge ni. Maganganun da yayi a nan ya nuna cewa ibara, wato fiqhun maganarsa zan kawo, ba zan kawo wato abun nan. Fiqhun maganarsa ya nuna ya kamata ya zama cewa mutum shine yake da hurumin yin magana akan ɓangaren aƙidarsa. Idan aka samu wani abu wanda yake kan wata aƙida, To ɗan aƙidan za a tambaya a ji me kuke nufi da kaza. Abinda 'yan Izala ba sa mana kenan. To saboda haka yanzu kuma in Allah ya yarda mun sawo ku gaba, kuma mun rinka tonon sililin ku, sai mun bayyana wa duniya lalle ku masu son zuciya ne. Za mu tafi kai tsaye. Mun sani cewa malami, babu wanda ya san malami sai malami. Jahili baya sanin malami, domin sai ka san abu sannan ne zaka iya gane in an yi shi daidai, kuma zaka iya gane in ba daidai aka yi shi ba. Amma baka san abu ba, baka da hurumin gane an yi shi daidai ko ba a yi shi daidai ba. Saboda haka ina kira ga waɗanda ba malamai ba, ba sa da hurumin gane waye malami, sannan ba sa da hurumin gane waye ne ya yi daidai, sai malamai su ne za su gane wanda ya yi daidai da wanda ya kuskure. Saboda haka in Allah ya yarda a cikin wannan karatun za mu ci gaba da kawowa har maganganun da malamai suka yi akan Ibnu Taimiyya, malaman zamaninsa wanda ya rayu da su sama da mutum 300, ra'ayinsu a kansa da maganganun da suka yi a kansa a matsayinsu na wa'yanda suka fi ni, suka fi ku, ku 'yan Izala, suka fi kowa da kowa wanda muke raye da su a wannan zamanin sanin wa sanin Ibnu Taimiyya. Ka shigo cikin Addurarul Kamina na Alhafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, Ibnu Taimiyya yana cewa inna Aliyan kana makhzulan haythu ma tawajjaha, wa innahu hawala al-khilafata miraran falam yanalha, wa inna ma qatala lirriyasati la lid-diyanati, wa inna Aliyan aslama sabiyan was-sabiyu la yasluhu islamuhu, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake magana akai cewa yayi Sayyidina Aliyu kana makhzulan haythu ma tawajjaha, ya kasance taɓaɓɓe duk inda ya fuskanta, ma'ana duk kowanne sha'aninsa da duk inda ya dosa yana zama taɓaɓɓe, baya samun nasara akan al'amuransa. Sannan kuma ya nemi kalifanci shuɗi-shuɗi amma bai samu ba. Sannan kuma yaƙin da ya yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana yaƙin da ya yi a tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato wannan jarumta ta Sayyidina Aliyu da a fagen yaƙe-yaƙe kenan da ake magana ɗin nan, ya ce duka ya yi ne lirriyasati la liddiyanati, ya yi ne dan neman hubbun riyasa, son suna da girma da son abun nan, ba ya yi dan Allah ba ne. Wato kaman ya shiga zuciyar Sayyidina Aliyu ya ga ya tsinkayo, wato ya tsaga zuciyarsa ya ga abun da ya yi ba dan Allah ya yi ba. Sayyidina Aliyu ake gaya wannan magana, mai faɗa a kansa kuma Ibnu Taymiyya. Kuma da ƙarshe ya ce wa inna Aliyan aslama sabiyan, ya ce Sayyidina Aliyu ya musulunta yana yaro, ya ce wa sabiyu la yasluhu islamuhu, ya ce saboda musuluncin ƙaramin yaro kuma la yasluhu, bai inganta ba. Jama'a musulmi, ku taya ni taudihin wannan magana. Ya ce musuluncin ƙaramin yaro bai inganta ba. Yanzu a cikin wannan ɗangon magana na cewa musuluncin ƙaramin yaro bai inganta ba, akwai raddun nassi, ya mayar wa manzan Allah nassinsa, ma'ana manzan Allah ya ƙaryata manzan Allah a nan, don hadisi ingantacce ya zo wanda manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitrati hatta yu'riba anhu lisanuhu fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, in ji manzo Allah sallama. Wannan hadithin as-sitta baki ɗaya sun ruwaice shi, sannan al-Baihaqi ya kawo shi a cikin Sunan, at-Tabarani ma ya kawo shi a cikin Al-Kabir. Abinda hadisin yake magana akai, yake cewa manzo Allah ya ce dukkanin yaron da aka haifa ana haifansa akan addinin musulunci ne har zuwa lokacin da ya girma ya yi ikirarin sai ya furta shi da bakinsa. Sai dai kawai iyaye ne, idan Yahudawa ne sai su yahudantar da shi lokacin da ya girma, idan Nasarawa ne su nasarantar da shi lokacin da ya girma, idan Majusawa ne su majusantar da shi lokacin da ya girma. In ji wa? In ji manzon Allah, hadisi sahihi. Amma sai ga Ibnu Taymiyya shi kuma ya ce wai musuluncin yaro bai inganta ba. Shi kuma manzon Allah ya ce dukkanin yaro ana aifansa a cikin musulunci. To yanzu maganan waye kuke son mu bi? Da Allah ku warware mana. Maganan Ibnu Taymiyya wadda ku kuke bi, wadda kuka fifita ta akan maganar manzon Allah, kuke so mu bi? Haba yan uwa yan izala, dan Allah kuwa kanku adalci. Wanda kuka ce Shaikul Islam Ibnu Taymiyya shine shehin musulunci, wanda duk abun da duk duniyan nan, duk ruwan hujjoji da za a muku na ayoyi da hadisai, in dai Ibnu Taymiyya bai faɗa ba, ba za ku yadda ba, saboda shine ma'asumi a wajen ku. Eh, kun riƙe shi nabiyan, kamar annabi haka ku riƙe shi annabinku. Wato yanzu kenan in na fahimci maganan nan, wato ku ‘ya'yanku kenan ba musulmai ba ne, ko ba a haifansu akan musulunci, sannan kuma sai sun girma sun zama baligai kuke ba su kalmar shahada su shiga musulunci, tunda Ibn Taymiyya ya ce wasabiyu la yaslu islamuhu. Kuma a nan ba kwa tare da maganar Ibn Taymiyya watakila. A nan ɗaya kenan. Na biyu kuma kenan ya faka a cikin wannan maganan akwai isharar da yake son ya fitar, yana son ya nuna maka cewa Sayyidina Aliyu ba musulmi ba ne. Kenan Sayyidina Aliyu tunda musuluncin shi bai inganta ba sadda yana yaro, saboda haka kuma da ya girma bai je ya kalbi kalman shahada a wajen manzon Allah na shiga musulunci ba, saboda haka bai rayu a musulmi ba. Haka Ibnu Taymiyya yake nufi. To abun tambaya, shi Ibnu Taymiyan ba a haife shi a musulunci ba kenan yake nufi, shi ma da ya girma ya zama baligi sai daga baya ya je ya karɓi musulunci a wajen malamai? Ya kamata ku warware wannan maganar, ku amsa wannan tambayar. Mun bar hukunci a wajen ku kamar da muka ce za mu muku adalci. Malamin ku ne, shehin ku ne, wanda kuka ɗauke shi annabin ku, saboda haka ku warware mana me yake nufi da wannan magana. Kuma al'umma musulmi a nan zagi yayi wa Sayyidina Aliyu ko bai zagi akan shi ba? Zagi yayi wa Sayyidina Aliyu. Kuma a cikin magana in an yi tawili akwai kafirta Sayyidina Aliyu a cikin wannan magana da yayi, tunda ya ce la yasluhu islamu, kuma ya ce duk yaƙin da yayi ba dan Allah yayi ba, dan neman suna yayi, kuma ya ce masa taɓaɓɓe. Al'umma musulmi. Sannan Ibnu Taymiyya abu na biyu, ka shigo cikin littafinsa da na yi magana a kai, Minhajus Sunna, mujalladi na 4, shafi na 138 a irin namu. A ƙarƙashin ya kawo a ƙarƙashin ayan nan inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Abinda ayan take magana cewa Allah yayi wanda suka yi imani da Allah suka aikata kyakkyawan aiki, to Allah zai sanya soyayya a tsakaninsu, su rinka soyayyan junansu, kuma Allah ya so su. To Ibnu Taymiyya wannan ayan yana son a ya kore imanin Sayyidina Aliyu, ya nuna wa duniya Sayyidina Aliyu bai iso maqamul iman ba. Ana fahimta ai ko? Sai ya ce a ciki abin da yake magana, sai ya ce sai yake cewa, ya ce wa hadha wa'adun minhu sadiq, wannan alƙawali ne na Allah kuma gaskiya ne, ya gaskanta ayan. Sai ya ce wa ma'lumi anna Allah qad ja'ala lis-sahabati mawaddatan fi qalbi kulli muslimin, la siyama al-khulafa radiyallahu anhu. Yake cewa yana daga cikin abu wanda yake sananne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya soyayyar sahabbai a cikin zuciyar kowanne musulmi. Kowanne musulmi ya sanya soyayyar sahabbai a cikin zuciyarsa. Yace babu kamar ma khulafa'ur rashidin, Allah ya yarda da su. Yace daga cikin su ma la ma Abubakar wa Umar, babu kamar ma Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar.
Kar ka ji ya ware Sayyidina Umar da Abubakar. Za mu zo mu yi karatun inda yake zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ɗin ma, don ku gane cewa mutumin ba mutumin arziki ba ne. Sai yake cewa fa inna amata sahaba wa tabi'ina kanu yuwadunahuma wa kanu khairul qurun. Sai yake cewa saboda su Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, sahabbai baki ɗaya da tabi'ai sun kasance suna son su, kuma sun kasance su ne suka shiga cikin khairul qurun, fiyayyen ƙarni. Sai ya ce walam yakun kadhalika Ali. Sai ya ce hakan kuma Ali, Sayyidina Ali kuma haka bai zama a kansa ba. Ya ce fa inna kasiran min sahabati wat tabi'ina kanu yubghidunahu, saboda da yawa daga cikin sahabbai wato da tabi'ai sun kasance suna ƙin shi Sayyidina Aliyu, inji Ibnu Taymiyya. Abin da yake so ya tabbatar a nan, wato yana son ya kore imani a Sayyidina Aliyu ne, tunda an ce innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahum rahmanu wudda. Duk wanda suka yi imani suka aikata kyakkyawan aiki, Allah zai sanya soyayya a tsakaninsu. To kenan wanda duk ya zama mumini, tabbas tunda alkawalin Allah gaskiya ne, baya tashi a aiki, ya zama dole a samu cewa muminai suna son shi, yana son muminai. To saboda haka in aka samu muminai suna ƙin mutum, to ba mumini ba ne, kuma bai aikata kyakkyawan aiki ba. Abin da yake so ya tabbatar kenan akan Sayyidina Aliyu. Da Allah jama'a, wannan soyayya ce? Soyayya yake wa Sayyidina Aliyu? Shi yasa Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ce mu dai abun da muka sani, wa annal ulama'a nasabuhu ila nifaqi liqawlihi dhalika fi Ali ibn Abi Talib. Yace mu dai abun da muka sani, malamai na zamaninsa wanda suka yi zamani da shi suka san shi, sun danganta shi zuwa ga munafurci. Shi Ibn Taymiyyah munafiki ne, dalilin zantuttukan shi da yake faɗa a haka, zantuttukan da yake faɗa akan Sayyidina Ali ibn Abi Talib alaihi salam. Dalilin malamai kuma, malamai ne magabata masu kwalli a ido wanda duniya ta yadda huffaz ne, ulama ne, fiqat ne, kuma su ala hudan min rabbihim. Su ne suka ga zancen manzon Allah da yake faɗa a hadithin da Muslim yake ruwaya a cikin Kitabul Iman, yake cewa wa innahu la ahadun nabiyil ummi ilayya alla yuhibbuni illa mu'min wa la yubghiduni illa munafiq. Alkawali ne Allah ya manzo Allah ya wa Sayyidina Aliyu, yake cewa tabbas babu mai son Sayyidina Aliyu sai mumini, ko babu mai kin Sayyidina Aliyu sai munafiki. Malamai suka ga to babu ta yadda za a yi maganan manzon Allah ta zama ba haka ba. Ko akwai wanda zai ce maganan manzon Allah ba haka ba ne? Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba mai son Sayyidina Aliyu sai mumini, ba mai kin shi sai munafiki. To dalilin wannan hadisin, malamai da suka lura da maganganun da Ibnu Taymiyya yake sakewa akan Sayyidina Aliyu da cin mutuncin shi da yake yi, nasabuhu ila nifaqi, sai suka danganta shi zuwa ga me? Munafunci. Don me? Liqaulihi zalika fi Ali ibn Abi Talib. Har ma wani guri Alhafiz Ibn Hajar yana cewa kam min mubalagatin litawhini kalamin Rafidi. Nawa muka ga Ibn Taymiyya yana ta mubalaga, yana ƙoƙarin raunana hadisai ingantattu masu nuna darajar Sayyidina Aliyu, wai dan ƙoƙarin yi wa Ibn al-Mutahhar ar-Rafidi raddi. Amma sai ya tashi ya tafi yana ta raunana hadisai sahihai ingantattu, wanda kuma dan suna nuna fallan Sayyidina Aliyu ne. Shi ko dama baya son Sayyidina Aliyu ne. Domin wannan abu da muka karanto, inda yana son shi ba zai faɗi haka kansa ba. Kuma za mu ci gaba da kawo muku karatuttuka akan wannan mutumin, za ku tabbatar da cewa baya son Sayyidina Aliyu. Sannan na uku, hadithin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana, yake cewa ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha. Manzon Allah ya ce ni ne birnin ilimi, Sayyidina Aliyu shine ƙofarta. Wannan hadisin Ibnu Taymiyya da ya zo, abin da ya yi magana a kai, sai yake cewa a cikin wannan yake magana, yake cewa wannan hadisin, ya ce adafun wa auha wa lihadha inna ma yu'addu fil mawdu'at. Yake cewa wannan hadisin shine hadisi mafi rauni, saboda haka ma kuma auha, hadisin auha ne.
Mafi rashin abun nan kenan. Yace saboda haka ma kai ƙarshe ce yu'addu fil mawdu'at, ana irganta hadisin a cikin mawdu'an hadisi. An san mawdu'in hadisi ai ko? Kamar da Suyuti yake cewa al-khabarul mawdu'u sharrul khabari. Ma'anan mawdu'in hadisi shine ƙarya kai wanda ake ƙirƙira a jingina manzo Allah, shine mawdu'in hadisi. In ga an ce hadisi mawdu'i ne, tunda ba magana ba wannan babin muke ba, da a ce muna magana ne akan ilmul hadisi sai mu tsaya mu yi tawdihi sosai akan ma'anan mawdu'i da ma'anan auha da ma'anan adaf din duka. Amma ba shi ne manufar mu ba. Ya faɗi wannan ne a cikin wato Minhajus Sunna, mujalladi na 7, shafi na 515. Shafi na 515. Mu kuma muka sani, abinda muka sani akan wannan hadisi, ya ce hadisin maudu'i ne. Al-Hakim a cikin Al-Mustadrak ya ruwaici hadisin. At-Tabarani a cikin Al-Kabir ya ruwaici hadisin. Abu Sheikh a cikin As-Sunna ya ruwaici hadisin. Da bayan su da yawa daga cikin malamai duka sun ruwaito hadisin a cikin wato da isnadin su zuwa Abdullahi ibn Abbasin. Sannan shi Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani da Alla'i dukkaninsu hujjoji ne a addinin Musulunci. Sun fi Ibn Taymiyya adalci da amanan ilimi, suka ce hadisin sahihi ne. Hamma Ibn Hajar ya ce ghalibu turuqihi sahihun wa hasana. Yawancin hanyoyin da aka samu wannan hadisin a wannan ingantattu ne kuma kyakkyawa ne. Sai suka aje shi a matsayin dai hasan ne hadisin, kyakkyawan hadisi ne. Amma sai ga Ibn Taymiyya ya duk da ya san da hadisin ingantacce ne, don ba jahili ba ne, amma saboda son zuciya, tunda hadisin yana nuna darajar Sayyidina Aliyu, ya da'afa shi. Saboda Shi'a suna ɗaukan hadisin suna nuna fallan Sayyidina Aliyu. Dan Allah, dalilin ƙiyayyen ɗan Shi'a sai ya ja in ɓoye fallan Sayyidina Aliyu? Haba al'umma musulmi, ya kamata kuma ya kamata ‘yan Izala ku rinƙa wa kanku adalci, ku rinƙa yi wa kanku adalci, ku rinƙa yi wa kanku adalci. Sannan na huɗu, ko in ce na biyar, ko na huɗu ko na biyar ne muke ma, na manta, na huɗu. Kuma sannan a nan, kafin in shiga na hudun, in kun kula, rauna na wannan hadisin da ya tun da ya san ingantaccen hadisi ne, ƙaryata manzan Allah ne fa. Shi yasa ku daina mamaki dan sun rena manzan Allah, da suke cewa manzan Allah mutum ne kaman kowa, da suke tada jijiyoyin wuya an kai manzan Allah darajar da bai kai ba. Duka wannan kayan gidansu ne, sun gada ne a wajen mai gidansu wanda suka ɗauke shi annabinsu, Ibnu Taymiyya. Yawwa. Sannan a wani hadisi, wannan hadisin wanda Bukhari yake riwaya da isnadin shi zuwa Abi Sa'id al-Khudri, wanda yake cewa waiha Ammar taqtuluhu fi'atul baghiya yad'uhum ila al-janna wa yad'unahu ila an-nar. Yake maganan cewa Ammar bin Yasir wasu jama'a ne wanda suke azzalumai, su za su kashe shi, yana kiran su zuwa ga aljanna, su kuma suna kiran shi zuwa ga wuta. Mun sani in za mu yi adalci, ittifaƙin malaman musulunci adilai fiqat sun ittifaki akan faɗan Sayyidina Aliyu da Sayyidina Muawiya ridwanullahi alaihima, faɗan da suka yi, Sayyidina Aliyu shine mai gaskiya. Daga cikin dalilan akwai wannan hadisin, don manzo Allah ya tabbatar da cewa Ammar wanda za su kashe shi jama'a ne wanda suke azzalumai, yana kiran su zuwa ga aljanna, suna kiran shi zuwa ga wuta. Da aka zo wannan yaƙin sai aka samu Ammar kuma yana a cikin ɓangaren Sayyidina Aliyu, kuma ɓangaren mutanen Muawiya su suka kashe Ammar. Don Allah, waye mai gaskiya? To amma kar ya zama ya yadda Sayyidina Aliyu shine mai gaskiya saboda ƙiyayyar da yake wa Sayyidina Aliyu da ƙiyayyar da yake wa ahlul baitin manzon Allah da rena maganar manzon Allah. Wannan ai rena maganar manzon Allah ne. Abinda ka san sabiti ne, sahihi ne daga manzon Allah, ka zo ka ce ƙarya ne, ai ƙaryata manzon Allah ne kenan. Da manzon Allah yana nan ido da ido a gabansa ma zaka iya ƙaryata shi.
Wanda duk aka gaya mishi manzon Allah ya faɗa ya ƙaryata, kuma ya san sahihi ne, ya ce ƙarya ne, to billahi azim da zai ga manzon Allah ido da ido, manzon Allah ya faɗa, ƙaryatawa zai. Koko da ya zo zamani ɗaya da manzon Allah, zai zama ya yi wa manzon Allah irin abun da Zulkhuwaisira ya wa manzon Allah, ya ce inna hadhihi alqismatu ma uridu biha wajha Allah. Eh, manzon Allah yana rabon ganima. Koko idil fa innaka lam ta'dil. Kakansu ne dama manzo Allah ya ce inna min dhidhi hadha, ko har ƙarshen hadisi, shahararren hadisi ne, na san kun san shi. To amma Ibnu Taymiyya abun da ya faɗa akan hadisin nan, hadisin fa na Bukhari ne. Ku yan izala fa ku ne kuka ce kaf hadisan da suke cikin Bukhari babu wani hadisin da ba sahihi ba, kuma babu wani hadisin da ba ku yarda da shi ba. Ku yan izala haka kuka faɗa. Yayin da mu akwai wasu hadisai a cikin Bukhari ɗaiɗaiku wanda mu muna da buƙatan tawili a kansu. Ba wai mun ƙaryata ba, ba mu ƙaryata ba, ba mu ƙaryata ba. Amma kun ce duk hadisin da ke cikin Bukhari kun yarda da shi, haka ne. Allah saka Imam Bukhari da alkhairi, a Amirul Mu'minin fil hadis. Ba ma tuhuman shi da ƙarya, ba ma tuhuman shi da komai. Dukkanin amana da adala Imamul Bukhari ya cika ta, kuma muna roƙon Allah ya ba mu albarkacinsa. To hadisin Bukhari ne, kaga a duniyan ilimi dai kayi kaɗan da ka tashi ka ce za ka ƙaryata hadisin Bukhari. Ibn Taymiyyah baya da hurumin ƙaryata wannan hadisin saboda ruwayan Bukhari ne daga Abi Sa'id al-Khudri. To amma abun da ya ce, da ya rasa mai zai ce, sai ya ce fa hahuna lin-nasi aqwalun. Ka ji ba iskanci ba, wai a nan kuma akan hadisin nan tun da ya inganta, to akwai maganganun malamai a ciki, akwai maganganun mutane. Sai ya shiru. To wanne magana ne? Wanne magana ne? Sai a ƙarshe sai ce minhum man qadaha fi hadisi Ammar. Ai ma daga cikin maganganun akwai ma wanda suka rauna hadisin, kuma ƙarya ne. Duk duniyan ilimi babu wanda ya ce hadisin nan mai rauni ne. Kaf ƙarya kake, Ibn Taymiyyah al-Harrani al-Hanbali, ƙarya kake. Yan izala, ku ji da kyau. Duka wannan Ibn Taymiyyah ya kawo shi ne a cikin Minhajus Sunna a mujalladi na 4 a shafi na 390. Na biyar, akwai wani hadisi wanda yake nuna adalcin Sayyidina Aliyu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa Aliyu ma al-haq wal haqqu ma Ali. Aliyu fa yana tare da gaskiya duk inda yake, sannan kuma gaskiya tana tare da Aliyu duk inda yake. Allah sarki bawan Allah, in ji manzon Allah ne ya faɗa fa. Yace Sayyidina Aliyu yana tare da gaskiya duk inda take, kuma gaskiya tana tare da Sayyidina Aliyu duk inda yake. Kaga wannan hadisin ma ƙara ƙarfi ne akan cewa Sayyidina Aliyu yana da gaskiya a yaƙin su da Muawiya radiyallahu an Muawiya. Amma Ibn Taymiyyah da yake yana daga cikin annawasib, nasibi ne, abin da yake cewa ya ce inna hadhal hadithi lam yarwahu ahadun an annabi sallallahu alaihi wasallama la bi isnadin sahihin wala da'ifin. Cewa yayi wai wannan hadisin babu wani mutum wanda ya ruwaice shi ya iso zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi da isnadi sahihi ne ko da da'ifi ne ma, kwata kwata kirkirarsa akai, in ji Ibnu Taymiya fa. Yace wal hadithu la yu'rafu wala, ya ce bal hadha min azharil kadhibi. Ba haka, afwan. Wal hadithu la yu'rafu an wahidin minhum aslan, bal hadha min azharil kadhibi. Cewa yayi wannan hadisin ba a san shi daga cikin su, babu wani hadisi, babu wani mutum ɗaya daga cikin malaman hadisi wanda aka san da ya ruwaici wannan hadisin, bai da asali. Kuma kai bari ma, wannan hadisin yana daga cikin ƙarya mafi bayyana. Ya faɗa a cikin Minhajus Sunna a mujalladi na 4 a shafi na 238, in ji shi ya ƙaryata wannan hadisin. To ƙarya kake yi, Ibnu Taymiyya. Wannan hadisin sabiti ne bi alfazin mukhtalifa, tabbataccen hadisi ne tare da lafuzza daban-daban, saɓani-saɓani, kuma zan kawo muku gwargwadon iya abin da na sani akan hadisin. Hadisin Aliyu ma alhaq wal haqqu ma Aliyu, ko Ibnu Asakir, wannan shi tabbatacce ne, wannan ya kawo shi Abu Ya'ala. A ɗayan ruwayan cewa yayi wannan kai Ibnu Asakir, kai Ibnu Asakir ya kawo shi, Aliyu ma alhaq wal haqqu ma Aliyu, inji Ibnu Asakir. Kuma kun ga ya ce hadisin bai da asali, babu wani malami hadisin da ya ruwaice shi. To ga Ibnu Asakir ya ruwaice hadisin. Sannan Ibnu Asakir haro yanzu ya sake ruwayan hadisin, ya ce manzon Allah ya gaya wa Sayyidina Aliyu, anta ma alhaq wal haqqu ma'aka, kai kana tare da gaskiya kuma gaskiya tana tare da kai. Sannan Abu Ya'ala ya sake ruwayan wannan, ya ruwaici wannan hadisin. Shi kuma abin da yake magana hadisin, yadda yake faɗa hadisin yana ɗin da ya yi maganar cewa Sayyidina Aliyu yana wucewa, manzon Allah sai ya ce alhaqqu ma za, alhaqqu ma za, alhaqqu ma za, gaskiya tana tare da wannan. Yana nuna Sayyidina Aliyu, yana cewa gaskiya tana tare da wannan, gaskiya tana tare da wannan. Amma Ibnu Taymiyya, duka ka san da wayannan hadisin, kai almundanan su munafiki. Hakim a cikin Al-Mustadrak ya ruwaita hadisin, yace Aliyu yana wucewa, koko manzon Allah ya faɗa akan Sayyidina Aliyu, yace Allahumma aridil haqqa ma'ahu, Allah ka gangarar da gaskiya duk a tare da shi, duk inda yake Allah ka haɗa shi da gaskiya. A wani riwaya, Aliyu ma alquran wal qur'anu ma Ali, Sayyidina Aliyu yana tare da Qur'ani, Qur'ani yana tare da Aliyu. Akwai abin da ya kai Qur'ani gaskiya? Babu. To wannan shine mu'amalan Ibn Taymiyyah da hadisan manzon Allah, abun da yayi masa ya ɗauka, abun da yayi masa kuma ya bari, haka yake. Tanakudinsa yayi yawa, tanakudinsa yayi yawa. Sannan duk yadda kuke jin yana ƙin Sayyidina Aliyu, inda za ku gane ba mutumin arziki ba ne, ba fa wai da yake kin Sayyidina Aliyu yana son sauran sahabbai ba ne. Ya fa ce wa Sayyidina Abubakar, ka shigo cikin Abdurrahman Al-Kamina, ya ce wa Sayyidina Abubakar, ya ce Abubakar aslama shaykhan la yadri ma za yaqul. Wa Sayyidina Aliyu, wa Sayyidina Abubakar wai ya musulunta yana tsoho, bai ma san ma me yake faɗa ba. Sayyidina Abubakar fa ya wai sadda Sayyidina Abubakar ya musulunta ya tsufa, tsaban tsufa, bai ma san ma me yake faɗa ba ma. Sayyidina Abubakar ɗin da a tarihi malaman sira sun tabbatar da cewa an riga haifin manzo Allah kafin shi da shekaru. Yanzu wannan magana in an mata tawili, karamar magana ce? Ba karamar magana ba ce. Ibnu Hajar ya ce khatta Aliyan fi 17 mawdi'an, ya kuskurantar da Sayyidina Ali, ya ce nan Sayyidina Ali ya yi kuskure, nan Sayyidina Ali ya yi kuskure, fi 17 mawdi'an, a guri 17. Yanzu Ibnu Taymiyya har ya kai ya ce Sayyidina Ali ya yi kuskure, amirul mu'minina, eh, amirul mu'minina, dan gidan manzon Allah. Duk da in izala ba su yadda a ce Sayyidina Ali dan gidan manzon Allah ba, ba su yadda a sa shi cikin ahlul baiti ba. Kuma ala ragmi anufikum. To saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin abun da muka kawo muku na mu'amalan Ibnu Taymiyya da Sayyidina Ali ibn Abi Talibi, kuma shine ra'ayin Ibnu Taymiyya akan Sayyidina Aliyu. Wannan abun shi yasa kaga 'yan izala ba sa son ahlul baitin manzon Allah. 'Yan izala ba sa son ahlul baitin manzon Allah. Zaka je in an kira sunan malami daga cikin malamanmu na sufaye aka ce Sheikh Sharif wani, sai su mai da abun izgili, abun dariya. Naga wani kidahumi ma wai lokacin da Sayyidi Abul Fatahi a Athani At-Tijani yake karanta sarsalan Maulana a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari radiyallahu anhu arda, yake cewa sharifi ne, wai sai wai yana ta dariya yana wani izgili. In taskaru minna fa inna ta ba sai na ƙarisa ba. Saboda haka mutum ya kiyaye kansa. Kuma in Allah ya yarda mun ci gaba da kawo muku dalalat na Ibn Taymiyya, matuƙar jahilan nan ba su daina ɗaukar littattafan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu suna ƙarya, suna zage-zage, suna fassarawa da son zuciyansu ba, suna yin dassi kamar yadda suka gada a wajen Ibn Taymiyya.
Kamar yadda suka gadi kayansu a wajen Ibn Taymiyyah. Kuma in Allah ya yarda, za mu ci gaba. Duk wanda yake sha'awan gano sirrin Ibn Taymiyyah da tonon silili, to ya yi ƙoƙari ya yi sharing na wannan karatun a zuwa group group da inda duk ya kamata, domin al'umma su amfana da shi. Kuma ya ci gaba da bibiyan wannan fejin. Mun rinka musu tonon silili kenan, mun rinka musu zigidir kenan. Saboda haka za mu takaita a nan. Abun da muka faɗa, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Allah ya taimake mu, ya ƙarfafa musulunci akan Izala. Allah ya ƙarfafa musulunci akan Izala. Allah ya ƙarfafa musulunci akan Izala. Allah ya ƙarfafa musulunci akan Izala. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.